بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير أنبياء الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 25 ga watan Jumada Athani, watan shida, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 1, Januwari, miladiyar shekara ta 2022. Kamar da kuka sani yan uwa, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wani shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi, wanda ya mutu shekara ta hijira tana shekara ta 450. A wannan littafi, kamar da kuka sani, yana kawo muna bayanai na tanadin da musulunci ya yi game da tsare-tsaren mulki daban-daban, tun daga shugaba har ga mataimakan shi, har ga waɗanda ke ba shi shawara da waɗanda ake ba wasu sassa na shugabanci na hukuma ta musulunci riko, da yadda za a zaɓe su, da yadda aikinsu yake, da cire su idan ya kama, da duk wani abu da ya ta'allaka da shugabanci. Muna babi na 13. A satin da ya gabata mun shiga babi na 13 wanda ke magana game da saka jizya da kuma haraji. Wannan shafi na 190 kenan, jizya da haraji. Muka ji ashe jizya da haraji duka kuɗaɗe ne waɗanda ake karɓa ta musulmi ko gwamnatin musulunci take karɓa ga waɗanda ba musulmi ba, ko dai don zaman su kafiran amana suna zaune a ƙasa ta musulmi, suna amfanuwa da waton kayayyakinsu wanda shafi ruwa, titi da sauransu, ko kuma ana karɓar wannan an ci su da yaƙi, suna garinsu, sun nemi sulhu, ko shi wannan akwai da musulunci ya tanada. Har yau a karatun da ya gabata na satin da ya wuce mun ji bambanci tsakanin wannan jizya da kuma haraji. Babban bambanci a nan wanda malam ya kawo mana shine a jizya ana ba da ita game da waton a kowa zai ba da ɗaya bayan ɗaya, per head ake badawa. Shi kuma haraji based on amfanin da kake fitarwa na kamfaninka ne, na noman da ka yi ne. Don haka kenan talaka baya ba da haraji.
Kun gane ko? Don haka wannan harajin da ake fitarwa na amfanin da kake fitarwa a ƙasa ko a manufacturing da kake yi a kamfaninka, to wannan shine za ka fitar. Amma ita jizya per head ne, da yaro da ƙarami da babba da tsoho duka za su ba da. Wannan kenan. To mun ji aya wadda malam ce ita ce asali game da karɓar abin nan jizya. Aya ta 29 a cikin suratul Tauba, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah ke cewa qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ke cewa ka yaƙi wannan da ba su yi imani da Allah ba da rana ta ƙarshe, kuma ba su haramta abin da Allah ya haramta da shi da manzon shi. Ba su addini na gaskiya, suna addini amma ba addinin gaskiya ba. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Addini na gaskiya karɓaɓɓe a wajen Ubangiji shine addinin Musulunci. Wa'anni ne Allah ce minal ladina utul kitaba, daga waɗanda aka ba littafai, su ne Yahudawa da Nasara. Ka yaƙe su har ya zama an kai ga yarjejeniya ta hatta yu'tul jizya, har sai sun ba da jizya an yadin, hannu da hannu. Nan za mu ji fassara abin da malamai suka tafi akan wannan hannu da hannu da ake nufi. Wahum sagiruna, suna kaskantattu. Ashe ba da jizya, ba da abin nan akwai kaskanci ciki. To don haka inda girma yake da daraja shine Musulunci. Haka za mu ji yanzu fassarar wannan aya da malam ya kawo muna, aya ta 29 a cikin suratul Tauba. Shine malam ya ce amma qauluhu subhana, faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce allazina la yu'minuna billahi, waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Wani zai ce fa Ahlul kitabi, ma'abuta littafi Yahudu da Nasara, wa in kanu mu'tarifina bi anna Allah subhanahu wahid, duk da cewa suna ikirarin cewa Allah Maɗaukakin sarki guda ne, fayuhtamal nafyu hadha al-iman billahi ta'wilaini. Don haka nan aya ta ce wanda ba su yi imani da Allah ba, amma su waɗanda suke Kiristoci da Jew suna cewa su Jews ɗin suna cewa ai sun imani da Allah. Ce to akwai fassara biyu da malamai suka ce nan abin da aya take nufi. Ahaduhuma, na farko, la yu'minuna bi kitabillahi ta'ala wa huwa alquran. Duk da cewa sun yi imani da Allah, amma ba su yi imani da littafin Allah ba, littafin ƙarshe wanda shari'a shi ta share ko wace shari'a da ta gabata, shine Alƙur'ani. Haka duk wanda ya yi imani da Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa, amma bai imani da Alƙur'ani ba, aikin banza ne. Wata rana Sayyidina Umar ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wasu takardu a hannun shi, sai yake karantawa. Sai annabi ya ce mina ne wannan? Sai ya ce mashi ai abin nan littafi ne, Injila ce. Sai yake ce ma annabi ran bai ji daɗi ba, ran shi ya ɓaci, ya ce Umar, wallahi ko da Musa da Isa za su zo, ba in Isa ya zo ba abin da ya rage mashi face ya aje duk wannan littafi ya bi Alƙur'ani. Don haka wannan ya nuna cewa ashe Annabi Isa da zai sauka yanzu ba zai yi aiki da shari'a shi ba, zai yi aiki da shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ta shafe dukkan shari'o'i da suka gabata. To don haka ko da sun ce suna da littafi amma ba su yi imani da Alƙur'ani ba, aikin banza ne. Wasani, ma'ana ta biyu, la yu'minuna bi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba su yi imani da annabin shi ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Kiristoci da abin nan Yahudawa duk ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin shi na manzo ba. To don haka wa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, ya yadda da annabcin shi, shi yawa Allah da'a. Sannan kada mu manta, duk wanda ya shaida la ilaha illallah amma bai shaida annabi Muhammad Rasulullah ba ne, aikin banza ne. Don wannan shahada biyu ce suke tare, suke goye da juna. Duk wanda zai shiga musulunci sai ya imani da su: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk wanda sai mutum ya cika wannan sharuɗan guda biyu sannan za a ce eh, to yanzu lalle ka shiga musulunci. Don haka su ko da Kiristoci da Yahudawa suna cewa sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, regardless of Trinity nasu da wasu abubuwa nasu da suke magana, in ka tambaye su za su ce ai su Allah guda suke bauta ma. Za mu zo ga maganar insha Allah. To amma dai wannan rashin imani su da Alƙur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam a shine ya fitar da su da zaman su abin nan musulmi. Mun gane ko? Da cewa mun san Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah guda ne suke cewa, amma uku, wai uku cikin ɗaya. Wannan lissafi ne na a wanda ko su ba su fahimce su ba, ba su fahimce shi ba. Na'am, eh, yes, la'anna tasdiqar rusul, saboda gaskanta manzanni, imanin bil mursal, imani ne da wanda an ka aiko, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. In guda abu ne baka imani da shi ba, ko kai musulmi ne yanzu ka ce ka imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma baka imani da annabi Isa ba, baka da imani, ba musulmi ne ba kai. Da annabi annabawa kamar ƴaƴan baffanni ne. Mun gane ko? Ko kuma mu ce muna da wannan suna, wato ‘ya'ya ne wanda annabi ya fassara shi ya ce uwarsu ɗaya, uba ne kowa da nashi, ma'ana addinin su guda, millata abikum Ibrahim. Addinin musulunci shine addinin nan naku na Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. To don haka duk addini guda suke, inda bambancin yake shine shari'o'i na annabawan da suka gabata, shari'o'insu sun bambanta. Wani annabi zaka ga ga yadda aka sauka mishi shari'a, kamar mun ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli, an bani wasu darajoji wanda ba a ba mutum biyar daga cikinsu ba, darajoji guda biyar wanda duk annabawan da suka gabata ba a ba su su ba. Ciki annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, aka sanya ƙasa ta zama duk inda na samu kaina, in dai wuri ne mai tsarki, ina matsayin masallaci yake. In babu ruwa ina iya ɗaukar na ƙasa in yi taimama. Al'ummomin da suka gabata ba su da wannan, kaga ba shari'a su bace. Al'ummomin da suka gabata idan aka yi jihadi wuta za ta zo ta ƙona ganimar da aka tara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma wa uhillat liyal ganaim, aka halatta min in ci ganima. Idan aka tara ganimomi a zo a raba su gwargwado yadda Allah ya ce. To don haka ashe shari'o'i sun bambanta, amma dai addini addini guda ne. Akwai wasu shari'o'i waɗanda da ibadodi waɗanda al'ummomin da suka gabata suna yi kuma ko mu muna yi. Kamar me? Kamar azumi, sallah. Ina muka samu wannan? A can cikin kissa Annabi Ibrahim, inda Allah madaukakin sarki ya ce yana sallah, salli fil mihrab ko annabi Zakariya. Kun ga yana suna sallah. Azumi a cikin suratul Baqara, mun ga inda Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wannan azumin ba mu ɗaya ne muke da wannan shari'a ta azumi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Don haka ashe akwai shari'o'in da mun yi tarayya da su, akwai inda ba mu yi tarayya da su ba.
Amma dukkan al'ummomi tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ad-dina inda Allah al-islam. Sannan kuma dukkan su la ilaha illallah suka sani. Mun gane ko jama'a? To don haka wannan shi yasa aka ce allazina la yu'minuna billahi. Wa qawluhu subhana, can inda Allah ya ce wala bil yawmil akhir, ba su imani da Allah ba da rana ta ƙarshe. Me ake nufi nan? Yace ya tamilu ta'awilaini, yana ɗaukar fassara biyu. Ahaduhuma, fassara ta farko, la yakhafuna wa'idal yawmil akhir, ma'ana ba su jin tsoron wato kyacewa da aka yi musu na gobe kiyama. Sai ka gani annabawa sun zo musu da irin da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma'anin Muhammad cikin Alƙur'ani cewa duk wanda bai bi shi ba sakamakon shi wuta, da waɗannan duk ayoyi na tsoratarwa. Amma inhum illa kal an'ami bal hum adall, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Don haka duk ayoyin da ake cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, dukkan su wara a zuhurihim, ba su ji. Wa in kanu mutarifina bis sawabi wal azab, duk da cewa a addinin su, a shari'ar su da suke cewa sun yadda da cewa wanda ya aikin kirki za a bashi lada, wanda ya aikin banza za a bashi zunubi, za su ce wannan. Yanzu idan ka diba dukkan addinai gaba ɗaya, sawa'an da divine religion da ake cewa addinin samawiya, waɗannan addinai ɗin ko waɗannan shari'o'in a Christianity da Judaism da addinin Musulunci, dukkansu idan ka duba kowane addama waɗanda ba na divine religion ba, hadda addini na masu bautar gumaka da masu bautar shanu da sauransu, dukkansu akwai element na moralities a ciki. Ba addinin da ke karantar da ta'addanci. Kuma kowane addini yana da concept na cewa wanda ya yi abin ƙwarai zai samu sakamako, wanda ya yi abin da ba na kirki ba zai samu sakamako na wannan aikin da ya aikata. To don haka ba su kaɗai ba, dukkansu suna da wannan concept, wannan tunanin, wannan fahimta ta cewa akwai asawab wal iqab, akwai sakankawa ga wanda aikin ƙwarai, akwai ukuba ga wanda ya aikin da ba na ƙwarai ba. To amma dai duk da haka malam ya ce nan suna ciki saboda ba su yi aikin. Idan ko ka ce ka yadda da abu amma baka yi aikin da ke nuna, aikin ka bai nuna wannan, kamar baka yadda da shi ba. Wasani na biyu, wa in ka wasani na biyu, la yasdiquna bima wasafa Allah ta'ala bi anwa'il azab, min anwa'il azab, ba su gazgata abin da Allah madaukakin sarki ya wasafa a abin nan azabobi daban-daban, cewa wanda bai yi kaza ba ga irin azaba shi, wanda bai yi kaza ba ga irin azaba shi, duka ba su imani da wannan ba. Ma haka aikinsu ya nuna wannan cewa ba su imani da wannan ba. Wa qawluhu, faɗa Allah inda ya ce wala yuharrimuna ma harama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah da manzon shi ya haramta. Ya hatamilu ta'awilain, ko shi akwai fassara biyu. Ahaduhuma, ta farko, ma amara Allah subhanahu bi naskhihi min shara'ihi, shine duk abin da Allah ya haramta na shari'o'i, aka shafi shari'o'insu da suka sani can. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma ya zo ya ga abin nan, ya saukar da abin nan a tsanance-tsanance waɗanda suka gabata, sai ya zo da addini as-samha, shari'a mai sauƙi. Inna dina yusrun, addini mai sauƙi ne. Walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Duk wanda ya tsananta addini, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wallahi sai ya rinjaye shi. Don haka addinin Musulunci mai sauƙi ne, addinin shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai sauƙi ce. Dan shi ne ya zo akan cewa duk aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi akan abu, wannan mai wahala, wannan mai sauƙi, Annabi zai ɗauki mai sauƙi. Kun gane ko jama'a?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rahamar da ya zo da ita, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai matsayin rahama, sai don rahama ga talikai. Da yawa shari'o'i da aka saka ma al'ummomin da suka gabata wanda suke da tsanani, whether saboda halinsu irin Yahudawa ba su jin magana, Allah ya tsananta musu, duk wanda ya tsananta ma kai ne sai Allah ya tsananta mashi. Ko haka shari'a take, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai aka sauƙaƙa ta. Yanzu mu ɗauka mun ji cikin abubuwan da aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine duk inda ibada ta same shi, ma'ana duk inda sallah ta same shi, yanzu in lokacin azhar yayi, duk inda yake ya samu ya sallah azhar. Masallacin duk da ka shiga wajen ibada, kai ko ba masallaci ba, wuri mai tsarki, ka dubi gabas a alƙibla kai abin nan, Allah zai karɓo maka. Amma su al'ummomin da suka gabata ba su da wannan, sai inda suke yin, sai inda suka saba yin bauta nan za su yi. Da haka mun sha faɗa, kiristocin nan da suke competition da musulmi na Najeriya, in an ka zo a abin nan ma'aikata an kai masallaci, su ma sai an musu abin nan. Ga addinin su babu wannan. Ga addinin su babu wani hajji. Mu kuma hajji is basic abin nan, fundamental ne, ginshiki ne na addini. Cikin rukunan musulunci yake hajji. Amma su kaga tunda dai ga gasa da son sai sun yi competition da mu. Don haka in muna zuwa hajji, su ma za su je hajji. Kuma hajjin nan waɗanda suke zuwa wajen su Yahudawan kyamarsu ma suke yi, suna dare su. Kwashe-kwashe ne za ka ga babu wani abu. Ka zo abubuwa wata ma ibada ce ta Yahudawa suke yi, addinin su ma bai yarda da ita ba. Amma dai tunda gasa ce su ma sai sun je wai pilgrim. Babu shi. Wannan da suka zo babu shi. To don haka jama'a, wannan shari'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su domin sauƙaƙewa al'ummar da ta gabata, bayan sallah mun faɗi na sallah cewa duk inda sallah ta same ka arwalla. Lalle mutane da suka gabata su ma akwai suna da arwalla. Amma yau idan babu ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ƙasa sai ta zama wurin sallah gare ni, ko ina na samu mai tsarki, wa tahuran in yi arwalla. Dry ablution ake ce mata, ita ce taimama. Mun ji lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayat taimama, lokacin da a mutane a sahabbai aka ta yi jihadi, ɗan wuyan sai da tana abin nan sarƙar ta faɗi, ashe tana ƙarƙashin raƙumi ya taushe ba a gani ba. Allah ya saukar da aya ta taimama. To babu su, kun ga sauƙi da in baka samu ruwa ba shikenan. Al'ummar da ta gabata idan najasa ta samu kayan mutum sai dai ya samu almakashi ya kera wannan, amma wannan al'umma wankewa ake yi. Wankewa ake yi. Al'ummar ta gabata idan suka yi saɓo, akwai lokacin da waɗannan suka yi saɓo, Allah maɗaukacin sarki ya ce su kashe kansu da kansu, shi ne sharaɗin Allah ya gafarta musu. Amma mu fa, Allah Maɗaukakin sarki, Annabi ya gaya mana cewa duk wanda ya wa Allah zunubi ya tafi ya yi aralla ya yi raka a biyu na nafila ya ɗaga hannun shi sama, Allah zai gafarta mashi. Ya ga sauƙi. To don haka mu wannan al'umma, al'umma ce wadda Allah ya yi wa ummatun marhuma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To nan ya ce nan bi naskhi min shara'ihim, duk abin da aka goge aka sauƙaƙa can sunan su saurari wa'azinsu. Amma shi Kirista ɗin, shi fada ɗin zai diresin gwargwado decent abin nan diresin wanda ya kamata. Amma waɗanda audience nashi wanda suke sauraren shi, kowace duk da ta zo, da wadda ta zo da mini skirt, da wadda ta zo da kai goce, da wadda ta zo da rabin kafaɗa buɗe, duka bai musu magana, wanda a cikin littafansu babu haka. Sai da tuna Maryam alaihi salam a cikin littafansu ga yadda take fita nan. Kun ga wannan son rai ne, Son rai ne nasu. To don haka kun ga abin da ma kafin ma a kawo ga magana ta addini na musulunci, abin da ma yake cikin littafansu ba su aikatawa. Kun gani? Ba su aikatawa. Da yawa abubuwa za ka gani, abubuwan kirkira za ka gani, duk mafi yawa Christianity me ciki yana cike ne da maguzanci. Maguzanci ne aka saka saboda littafansu 'yan shari'o'i da mi da mi 'yan kaɗan ne. Don haka suna son su yi competing da musulmi, abin da ba su da sai su cika ta da wasu addinai. Haka ne yake tafiya fa. Duk abin da ba su da sai su cika ta da addini. Don shi ne za ka samu duk abubuwan da ake yi coci-coci idan ka je, ba abin gaba wata aya guda ce ake samu, kamar irin wa'azin gani na 'yan turmi, irin wannan wanda su yi karatu a karanta aya. Wasafati Allah ya ce mai kaza, wasafati Allah ya ce mai kaza. Ko ku san wannan wa'azin ba? Sai a faɗi wasafati ta kai sau 100 ana ci jawo wasu abubuwa. To a irin wa'azin da suka yi kenan. Sai a ɗauko ɗan wata aya sai a tafi. Dama shi fasto ya tafi ya karanta motivational books. Motivational books mafi yawa su ne suke cika ta karatunsu, wa'azinsu. Ya ce ya ɗan wani course Wuse kila an koya mai yadda ake watsa hannuwa, in ka zo yadda kake abin da kake sace hankalin mutum. Kun gane, kun san dama motivation sun da mafi yawa yawa ƙarya ne, ko ba haka ba? Ma boko. Ai motivational speaker in ya iya ma sai ya sa ka aje aikin ka, ya ce ma za ka zama multimillionaire next year. Sai ka je aikin ka da kake karɓar 70,000 ba ne ci ka billahi lazi. To abin da ake koya musu motivation, su je su karanta motivation, su iya watsa hannuwa, su kyautata grammar su ta turanci, shikenan ka zama malami. Wanda ke son kuɗi yake son ya ƙara sai ya nemi bokaye, ya ƙara da bokanci da tsafi. Ai duk wannan abubuwan da kuke ji wai prophecy da ake magana, ba wani prophecy, tsafi ne fa. Mu mun san muna yara, mun san akwai fastocin da suke zuwa wajen wani boka sai da muna yara. Sai zo wajen wani boka a mashi duba. Boka fa irin wannan bokan namu, local boka musulmi, kun gane? Sai ya zo irin wannan gobe da nisa, irin sai dare ya yi can cikin abin da sai a ɗauko cikin wata mota, sai ya zo ya duba mai ƙasa, sai gobe ya zo ya kama kada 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 kada, haka suke magana ce ko, sai ya ce abu kaza zai faru. Wani abokanci ne, duban ƙasa ne suke musu. Kuma mahi yawa da kake gani bokayen nan namu su ne ke musu, suke musu don su suka iya dubin ƙasa, suke musu su ba su kuɗi, sai su kuma in advance. Ai ka san dama ai yanzu wanda iya packaging abu ya fi iya selling ɗin shi, ko ba haka ba? Yanzu daddawa da za ka tafi a ƙauye ka so daddawa ₦50 50 kashi. Na in ka zo birni, ka zo supermarket, sai ka zo ka yi packaging ɗinta da wata 'yan leda da mi da mi da mi, ko ba haka ba? Sai ka ce 550. To su ma haka fastocin suke abin nan. Su wancan local bokaye suna can zaune, sai su ba su ɗan abin nan tips kawai. Nan sai su zo su sai da abin ga, sai su yi ta ba 'yan siyasa, kaza zai faru, kaza zai faru, abin da ke faruwa. To don haka jama'a, wannan shine malam ke nufi cewa ba su halatta abin da Allah halatta, ba su haramta abin da Allah haramta. Wa qawluhu wa la yu'minuna bi dinal haqqi, ba su imani, wala yadinuna dinal haqqi, ba su addini da addini na gaskiya. Fihi ta'wilan, ko shi akwai fassara biyu. Ahaduhuma, ta farkon su, ma fi tawrat wal injil, ba su imani da attaura, min ittiba'ir rasul, nabi annabi, ko su annabawan nasu ba su yarda da su ba. Su suka kashe annabi Zakariya, su suka kashe annabi shi abin nan wannan annabi ɗan annabi Zakariya, annabi Yahaya, zuwa ne duk su ne. Kun gani? Suwa ne suka so su kashe annabi Isa ba dan Allah ya tseratar da shi ba? Suna Ahlul kitabi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Allah ya tserar da annabin shi. Wa hadha qaulul kalbi, wannan ita ce magana Imam al-Kalbi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri. Wasani na biyu, ad-dukhulu fil islam, ba su shiga musulunci ba, saboda annabawansu sun yi musu wasiji cewa annabin ƙarshe idan ya zo ga wasiya, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad akwai cikin littafin su, amma sun bi saboda hasada ba su bi ba, saboda wanda Allah ya batar baka iya shirye da shi, ba su bi ba. Mun gani abubuwan da suke faruwa daban-daban, ko mutum ya abin da mun ji wani reverend ne ko wani iri a nan Taraba kwanan nan, magana da ake da ya musulunta, suna ta kiran shi ya dawo, da suna yi mashi wannan abin da ake cewa carrot and stick approach, su ciza su busa, su ba shi tsoro, so a ce in baka dawo musulunci ba ka san ana nufin cewa wani abu zai faru. Abubuwan da ke faruwa a Taraba kun gani. To sun ƙi shiga musulunci da cewa sun da yawansu, wallahi da yawansu sun gane gaskiya, amma duwawu sun dahu da kashi. Wannan karin magana ta Bahaushe, ma'ana no going back. Kun san akwai wanda in yayi nisa ya fi son kawai dai a bari a wuce. Kun gane ko jama'a ko? A bari a wuce kawai haka nan, saboda yana jin kunya, yana jin nauyi ko irin dukiyar da yake samu. Yanzu ba ƙaramin imani ba da dacewa irin yadda suke jin daɗi. Yanzu waɗannan fastoci da mi da sauransu da suke jin daɗi, duk yadda kuke ganin wasu malamanmu suna jin daɗi, wallahi ko rabin jin daɗin su ba su yi ba, don su bauta aka yi musu. Komi da ka sani kamar kamfani ne sun ka buɗa, expenditure ta gidajensu da komi suna under mutanensu. To ba ƙaramin imani ke sa mutum ya ga gaskiya bai dawo mata. Kun ga dai wannan ƙaramin fasto da ya dawo suna abin nan nashi a nan Taraba, suna ta threatening ɗin shi cewa ya fa dawo, in bai dawo ba duk abin da ya samu kanshi, shi abin da ya sami shi ya ja kanshi, saboda ƙiyayya, musamman irin nan da Najeriya, kamar da muka faɗa, addini musamman su waɗannan addinin nasu ya expiring. Dan duk wanda je ƙasar Turai zai tabbatar da cewa addini ya expiring in Christianity. Wanda ke ci gaba shine addinin Musulunci, saboda sun gane mahiya ƙarya ce. Wasani na biyu, a dukhulu fil Islam, shiga ta musulunci. Wa qaulul jumhur, shine magana ta majority na malaman tafsiri. Mahiyawa daga cikin malaman tafsiri sun ta akan cewa sun wala yadinuna dinal haqqi shine sun ki shiga musulunci duk da wasiyar da annabawansu suka yi musu. Wa qawluhu, fadar Allah inda ya ce minal ladina utul kitaba, waɗanda aka ba littafi. Shin yana nufin yanzu waɗanda kawai za a karɓi jizya gare su sai ahlul kitab, Jews da Kiristoci? A'a, fihi ta'wilani, akwai fassara biyu ko shi ahaduhuma, ta farko, min dini abna'il ladina utul kitaba, daga addinin ƴaƴan waɗanda aka ba littafi, waton ba ainihin su ba, ai ainihin waɗanda suke riƙe da littafi can na farko duk sun riga sun mutu, waɗanda suka yi lokaci tare da annabawa waɗanda aka ba su Annabi Musa, Annabi Isa da sauransu. Amma ana nufin jikokinsu. Kun ga jikokinsu ɗin nan wasu su ma babu tabbacin Christianity suka yi komi. Dan shi ne da yawa cikin malamai fa sun tafi akan cewa waɗannan kiristocin da muke da su ba su ne ahal kitabi ba, saboda sun riga sun canza, ba shine suke yi ba, ba jenu addinin Christianity suka yi. Kuma wannan magana tana da ƙarfi fa. Dan shi ne da yawa cikin malamai wasu suna ganin cewa haramun ne ka auri Kirista, dan kiristocinmu na yanzu ba addinin Annabi Isa da Annabi Musa suka yi ba, wani addini ne suke yin rabi Christianity rabi maguzanci, addinin church, addini na sabunta abubuwan duk da sun ka zo na zamani. Za a ko duk abin da ya samu zamani ya kawo sai yi ƙoƙari sai abin nan nashi. Yanzu duk wanda ke sauraron abin da zai fahimci cewa ba addini ne ake ba, kawai wa ya fi iya turanci, wa ya iya jawo hankalin abin da speakers ɗin shi, wa ya fi iya me, wa ya fi iya me, su ne kawai. Amma ba wani karatu, in ka shiga ba wani karatu. It's more like shi wanda suke wannan karatun. Akwai wata wadda muke business da ita, take gaya min su kafin su zo a abin da nasu kamar da sati ɗaya, sai fasto ya hardace da mi da sauransu, zai tara matar shi a gida. Duk wannan haukar da kake gani na shure-shuren kafa duk sai yawa matar shi, duk sai ya shura ya abin da ya yi wannan kata-kata ɗin nan da ake yi.
Sannan gobe ya zo ya yi practicing ɗin shi can duk ya yi abin da rehearsal. Ba irin mu ba ne da muke wannan shan ruwan tsuntsaye. Mun gani? Saboda gwargwado alhamdulillah mu ba wai abin da ya kamata lalle malaman mu sun riƙa shiri. Amma mu da yawa wani ranan nan da ake huɗu ba lokacin yake abin nan. Ko lokacin da ta kaya abin nan ni ɗin nan abubuwa suka rikice na lokaci da mi da sauransu, ban san ni zan huɗu ba. Wala halla da ya gama kiran sallah ban da maudu'in da zan yi. Yana gama yana cewa la ilaha illallah sai maudu'i ya zo min. Kun gane ko jama'a ko? Wa ina nufin irin su yadda suke kwanaki dan babu abin ga kai, kun gane? Dama wanda bai da addini, bai da ba karatu an kai ba, mai yawan su ritaya suke. Ko wani da muka aiki da shi ritaya yayi, yana gama ritaya wai shi wanda shi duk an ka gama wani corruption aka gama fa. Wai sai muka ji ya buɗe coci. Kun gani? Ba wai muna abin gaba ne na abin magana ce karatu ya kawo. Wani ya tambaye ya yi zaman shi America ya gaji da state. Ya tambayi dan uwan shi sai ce mai business biyu ne ke musu. Ko dai ka buɗe microfinance, ba ni ba ni ce ba, finance bank, ko kuma in ka yi isasshen turanci ka buɗe coci. To don haka kun ga ɗan musulmi ne sai ya je buɗe microfinance, ba kuɗin buɗe coci gare shi. In kafiri ne to yana da option biyu, duk wanda ya mashi sauƙi. Allah ya sa mu dace. Ta wasani fassara ta biyu min alladhina bainahum alkitab li'annahum fi ittiba'ihi ka abna'ihi, waɗanda suna da littafi riƙe da hannunsu, duk da cewa ba su aka ba direct ba, jikokin jikokin jikoki ne, amma a na biyar littafin da suke kamar su aka bashi. Wa qawluhu ta'ala, faɗan mu da ƙasar ya ce hatta yu'tul jizya, sai lokacin da suka yadda aka yarjejeniya su ba da jizya. Me ake nufi nan? Fi ta'wilan, ko shi akwai fassara biyu. Ahaduhuma, ta farko, hatta yadfa'ul jizyata, sai sun ba da jizya. Wasani hatta yazmanuha, har sai sun ba da tabbaci, wai ba ana nufin nan take za su ba da ba, sai sun ba da an tabbatar an salamuni garanti cewa za a yi karɓar jizya gare su, ba wai kawai sun yi ne ba saboda yaudara. Duka magana guda ce. Li'anna bi dhimaniha yajibu al-kaffu anhu, saboda da sun tabbatar da za su ba da ba sai sun ba da yanzu ba, ya waje ba a ɗauki hannu gare su, babu wani jihadi, babu wani yaƙi gare su. To wannan kenan na fassarar waɗannan abubuwan. Bari mu ƙarasa fassara aya. Ya ɗauki aya guda guda ne yana fassara ta kafin mu je karatu. Wa fi malai ce nan wa fil jizyati ta'wilani, ahaduhuma annaha min al asma'il mujmala allati la na'rifu minha ma urida biha illa an yuradda bayanan, illa an yarida bayanan. Wannan jizya ya ce yana cikin general sunaye wanda a can da ba a san wannan suna da sunan jizya ba, sai dai in bayani ya zo sannan a gano abin da ake nufi da ita. Kun san akwai sunayen da akwai terms wanda a can da akwai su, akwai waɗanda kuma creating ɗinsu ake yi saboda wani dalili. Yanzu misali, kowane profession suna da yadda suke sa sunan da da babu shi. Yanzu likitoci, duk wani magani su tetracycline da mi da mi, akwai yadda ake saka shi. Kun gane ko jama'a ko? Akwai yadda ake cewa maganin da ya kama da kaza, ban sani ba dan ba ilmi na ba ne, ba fanni na ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Ga yadda ake sa sunan kaza. To kowane akwai sunan da in babu shi da yadda ake sa shi. To akwai wanda kwata-kwata babu shi, don haka ba za ka iya referring to da ba. Wani suna musulunci ya zo da shi. Yanzu kamar as-sala, tun kafin zuwan musulunci a as-sala tana nufin abin nan prayer. Amma da musulunci ya zo sai ya ba as-sala terms nashi wanda yana da alaƙa da wancan, amma yana da suna terminology na musulunci. Shine sallah wata abu ce wadda ake farawa da kabbara, akwai ruku'i, akwai sujada, akwai karatu alqur'ani, akwai tasbihi. Ana fara ta da kabbara, ana ƙare ta terminating ɗinta.
Da sallama. Wannan ita ce sallah a musulunci. Amma general suna na canda, idan an ka ce as-sala ana nufin addu'a. To shi da ya ce wannan sunan ba na da ba ne, yanzu da musulunci ya zo aka samu wannan suna na jizya. Don haka da yawa akwai sunayen da can da babu su, musulunci ya zo da su. Kun gane ko? To wannan yana ciki kamar da malam yake son ya faɗa mana. Wasani annaha min al-asma'il amma, suna sunaye general suna allati yajibu ijra'uha ala umumiha, wanda za a ɗauke su a general concept na wannan sunaye, illa ma qad khassahu dalil, sai da abin da dalili ya keɓance. Kun san akwai kamar yanzu da muka ce sallah, in an ka ce sallah linguistically, literally, ana nufin me? Addu'a. Amma in aka ce ga addini, wani abu ne keɓantacce wanda ya shafi abin nan a ibada. Kun gane ko jama'a ko? Idan aka ce zakka a musulunci, ana nufin wasu kuɗi ne ake badawa a wani amount a wani lokaci domin tsarkake dukiya. Amma linguistically an ka ce zakka ana nufin tsarkakewa kawai. Kun gane? Wa fi qawlihi subhanahu wa ta'ala an yadin ta'awilani, an ka ce su ba da hannu da hannu, ahaduhuma an ginan wa qudratin, su ba da tare da wadata da kuma iko. Wasani na biyu, an ya taqidu anna lana fi akhadha minhum yadan wa qudratan alaihim, su san cewa karɓata da aka yi saboda an yi overpowering ɗin su kuma akwai iko akan su, don shi ne aka karɓi wannan zakka. Na wa fi qawlihi wa hum sagiruna, da Allah ya ce can su ba da suna kaskantacci, ta'awilani, ahaduhuma adilla mustakinina, suna walakantacci, suna masu kankantar da kai saboda rashin shiga musulunci. Wa thani, na biyu, an tajri alaihim ahkamul islam, za a gudanar da hukunce-hukuncen musulunci a kansu. In suna daula ta musulunci, lallai ba za a yi musu general hukunci na shari'a za a yi musu. Amma wasu ƙa'idodi, in suka sha giya ba a yi musu bulala 80 saboda ba musulmi ba ne. Amma haka idan suka yi zina ba za a yi ɗauki hukuncin musulunci a kansu ba, sai in su da kansu suka kawo suka ce sun yarda da a yi musu hukuncin musulunci. Kun gane ko jama'a ko? Sai in sun yarda da cewa a yi musu hukuncin musulunci. Amma general ƙa'idodi waɗanda an ka saka na zaman ƙasa dole su bi. In za ku ɗauki mota, in traffic light ta ja ta nuna, ku tsaya. Kun gane? Ba su ce to ai mu wannan musulunci ya kawo shi. A'a, wannan general abu ne wanda ake zama da shi na ƙa'ida ta zamantakewa. Akwai abin da specifically ga is applicable ga musulmi. Yanzu ko da wannan ƙasar ta daula ta musulunci ne, abin da ya shafi shari'a ta musulunci ba za a wa kirista ba. Amma abin da ya shafi constitution generally wanda musulmi suka zauna suka yi yarjejeniya. Yanzu traffic light, ai ba cikin Alkur'ani aka gani cewa in traffic light ta nuna ja ka tsaya ba ko? Ba ciki ba ko? Amma almuslimuna ala shurutihim. In kun ka sa wannan doka, you abide by it, sai kun bi ta. Duk wanda ya saba mata kuma Allah zai kama shi da zunubi, saboda musulmi ne suka wa kansu doka shar'i ne yadda za su zauna, kuka saba. To su ma kiristocin da suke ko kafiran da suke a daula ta musulunci, shari'a, ainihin shari'a ta musulunci ba za ta hau su ba. Amma tsari na zamantakewa zai hau su, in suka saba mashi za a me? Za a hukunta su. Kun gane bambancin? In suka sha giya ba za a yi musu bulala ba. In suka yi zina ba za a yi musu ba saboda ba musulmi ba ne. In ba su yi sallah ba, ba za a yi musu abin. In ba su ba da zakka ba, ba za a abin, saboda wannan khasun ga musulmi. Kun gane ko jama'a ko? Amma idan suka taɓa dukiyar wani, suka mari wani, ba ta to ai ba musulmi ba ne, wannan za a yi musu hukunci. Shine malaka nufi da. To ina ga sai mu dakata a nan. A in Allah ya ja kwanan mu da iko, wani sati insha Allah za mu ci gaba. Ina ga lokaci yayi ko? Amma kafin lokacin akwai abu biyu da nake so in tattauna. Daidai lokaci na kiran sallah. To za mu ƙara minti 5 zuwa 10 insha Allah. Na farko, magana da muka yi kwanan baya ta Shafi rijista ta voters card, wadda muka ce za mu nemi centers wanda za mu gudanar da wannan, da mutane su zo. Idan aka je, wanda suka aka musu rijista online, sai a je INEC a yi formalizing. To mun samu wani bawan Allah ya ɗauki nauyi wuri ɗaya a center ɗaya kamar Annur. Insha Allahu za a yi wannan. Duk wanda ya san akwai matsala ga rijistar shi ko bai taɓa yi ba ko wani abu, insha Allah zai iya zuwa ya yi. Amma ba mu fara ba, insha Allah sai mun nemi izinin NOM da kuma su mutanen INEC an shirya da su da kuma wanda zai aikin. Insha Allah dai a taƙaice ina so in ce an samu wanda ya ɗauki nauyi a nan. Don haka akwai sauran santoci, akwai central mosque, akwai wurare da dama inda mutanen mu suke, waɗanda kamar da muka ce mahiya mutanen mu ba za su yi ba. Kuma wannan ba ƙaramin makami ba ne da shi wannan makamin da shi ne za ka ƙwato 'yancinka. Kuma wannan makamin, kamar da kuka sani, da shi ne 'yan siyasan nan suke tsoron talaka. Ba don wannan zaɓen da ake yi ba, da ɗan siyasa talaka bai isa shiga ɗan siyasa ba. Wani joke ne gani a social media ana cewa yanzu 'yan siyasa sun fara abin nan, sun fara call back, sun fara picking calls da kuma call back. To yanzu nan gaba ba call back za su yi ba, su za su fara initiating ɗin call ɗin ma. Ba yanzu suna picking ba, kuma in ka buga ba su ɗauka da yanzu suna in ba su nan suna kira ko suna call back. To in ta ƙure yanzu su za su initiating ɗin calls saboda wannan zaɓen da aka yi. Don haka kai talaka babban makami ne gare ka, kada mu yadda. Kuma duk abubuwan nan da kuke gani 'yan siyasa tsakanin wannan siyasa da ake PDP da APC suna ta magana, duka abin nan nasu da suke dubawa, shin musulmi me ra'ayinsu? Idan muka sa wannan candidate musulmi za su yadda da shi? Don wani wuri ne za a yi cewa a makura. Yanzu lokacin da aka yi siyasa zaɓe na 2015, ai bai makura ne, bai ciwuwa ne. To ashe kenan kai talaka ka yi abin da ya kamata. Saura in an fi ƙarfinka wannan kuma ruwansu, kai dai kayi naka. In Allah ya tambaye ka, kayi naka. Kuma mun ji malamai tun ba yanzu ba, wayayyun malamai wanda suke da ilimin addini na zamani irin Sheikh Abubakar Gumi suna nuna mahimmancin siyasa da zaɓe. Don haka wannan zaɓen, irin yanayin da muka samu kanmu, ina gaya muku kusan wajibi ne ga dukkan musulmi. Irin ƙasashe na musulmi yanzu, misali a ce irin Saudiya da 100% musulmi ne, zaɓe bai zama wajibi gare ka ba, bai zama ba. Abin da ɗaya za ka ce wato kila tsakanin Mr. A da Mr. B wani fi abin, amma dai a ta a dawo musulmi ne zai abin nan. To amma yanzu kai bayan zaman musulmi, irin system ɗin da muke ciki, ko da ba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba akwai matsala ta cancanta, ka zo ka yi zaɓe. Ba haka ina kira kuma ina zaburar da mutane, duk wanda yake da dama ya kamata ya sponsor ɗin center ɗaya ko center biyu domin mu ga an yi wannan zaɓe. Mu babu ruwanmu da magana APC ko PDP. In mu za mu yi siyasa ba mu yin ta a masallaci. Kun gane ko? In drum za mu hau, za mu hau drum, amma ba masallaci za mu amfani da shi ba. Kun gane ko? Abin da za mu gaya muku masallaci, abin da ya kamata, abin da ya dace. To wannan shi ya dace kowa ya zaɓi. In ka ga dama ka tai ka zaɓi APGA, kana da ƙuri'a ka, wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. In ka ga dama ka je ka zaɓi APC, in ka ga dama ka je ka zaɓi PDP, ko ba haka ba? Amma dai kana da katin zaɓe, wannan shi ya kamata. Abu na biyu da nake so na ka tambaya mu? Ok, ko ba magana? Ok, ba magana kai ba ko? To, abin da ya faru kwanan nan game da abin nan na Kano, wannan bawan Allah da ƙaddara da bala'i ya far mashi na kidnapping ɗin wannan yarinya, a ƙarshe ya kashe ta. Ba ina magana akan ɗaukar fansa ko duka wannan malamai da duk masu magana sun yi magana. Ni mahangar da nake son wa wannan al'amari a kallo shine mahanga ta wannan mutumin, wani irin mutum ne. Wannan mutum is average mutum, normal mutum wanda irin mutuncin da ake ba kowa a cikin al'umma irin shi ake ba shi.
Mutum ne wanda kamar da suke cewa is doing well, yana da makaranta biyu wanda yake ruling, yana da staff ƙarƙashin shi, yana da mata har da 'ya'ya uku. Mutum ne wanda gwargwado ana respecting ɗin shi a immediate community nasu. Mutum ne kamar kowa. Amma ina matsala take? Ashe can da Allah alamu ba kidnapper ne ba. Mutumin kirki ne kamar da ake cewa kowa mutumin kirki ne. Amma ina matsala take? Matsala tana nan gare mu dukkanmu. Wannan aikin da ya aikata ya fito asiri ya tonu, da yawa cikin wannan al'umma tamu akwai waɗanda already suna yin shi kuma suna iya yin shi. Shi ne dai dubun shi ta cika. Shi ne dubun shi ta cika ya yi abin kunya. Ba dai yana cikin talauci ba, ba dai yana cikin halin ƙaƙani yi ba, ba don yana wani criminal ne ba, sanannen notorious criminal da aka sani, ba don haka ba. Don mutum ne average mutum, irin normal mutum kamar kowa. To don haka abin da nake kira a nan, mu koma mu tunani. Lalle akwai kaddarori na zamani wanda a ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hawli ba'da al-hawl. Ina neman ka ya Allah ka mai da ni bayan ka shirya da ni, mai da ni ga wani bala'i. Da addu'ar da Annabi ke, ya Allah, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nar masirana. Wallahi mu tashi mu addu'a, mu tashi mu wa kanmu qiyamul layli na gyaran kanmu. Abubuwa na rayuwa yanzu da suka kai irin yanayin da muka samu kanmu na kwaɗayi da son duniya shi ke tura mutane da yawa cikin wannan bala'uka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba. Hadisin Ibn Auf wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi yake cewa wallahi ba talauci nake muku gudu ba, abinda nake ji muku tsoro shine a buɗa muku duniya kamar da an ka buɗa ma waɗanda suka gabace ku, sai suka zo suna ta competing a kanta, competition a kanta, sai suka halaka, suka halaka, ta halaka su wannan son duniyar da suke. Don haka a nan wannan hadisi na Amr ibn Auf muna fahimta Annabi yana nuhin talauci usually bai halaka mutum, amma son duniya da wannan vanity da mutane suke son su ɗauka shi ke kai mu duka ga bala'uka. Shekarun baya da suka gabata muna ji ga iyayenmu, mu ma mun samu wani abu daga wannan, musamman talaucin da aka yi da. A da yaran da ke zuwa makaranta irin wannan buhu na shuga, na shuga ne ko na mi? Na gishiri, shi ake yankewa fa a yi musu wando, a yi musu kayan makaranta. A da shekara 30 ko 20 da suka, to bari in ce 30, duk mahi yawan waɗanda suke gabana na mahi yawansu kowa kayan shi yana da faci. Faci ɗaya, faci biyu. Wani kaya ɗaya gare shi, wani kaya biyu gare shi. Amma rayuwa tana tafiya, ba wani talauci, ba wani tashin hankali, babu wani act of criminalities. Ashe kenan son duniya ne da rashin contentment, rashin wadatar zuci da take cikin zuciyarmu. Mai kuɗi ya samu kuɗi amma ba su ishe shi ba. Talaka a koda yaushe mai kuɗi yake gani, yadda mai kuɗi ya sa riga, ni ma sai na sa irin tashi. Yadda ya sa hula, ni ma sai na sa hular shi. Kuma babu malami, babu ɗan kasuwa, babu ɗan abin nan ma'aikaci, duk haka halinmu yake. Yanzu kai set ɗin da kake sawa na kaya ya yi tarihin da albashi ko kuma abin da kake earning? Mu tambayi dukkanmu. Wani yanzu set na kayan shi ya fi ƙarfin 200,000. Set ɗaya. Mi suna wannan shadda mai tsada? Eh? Ba ganila ba, wata. Gizna. Ko gizna ta 150. Wani ya sa gizna ta 150 yadi ko ta guda da riga. Hular shi, zannaɗin shi, Kila ta kai 30,000 ko 50,000. Takalmin shi sun kai 200,000 ko 300,000. Kai kan set ɗin shi abin da yake saye gare shi ya kai wajen abin nan kusan 500 to abin nan 700. Kuma wannan kayan yana da su sun kai kala 30. Wanda ba shi ne rayuwa ba. Lalle Allah azurta ka, dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din rizq. Allah ya fifita wasu ku akan wasu, wanda yake da yayi gwargwadon abin da ba hana kana da arziki ba ka saka abin da kake so. Amma inda matsala take, a talaka yadda wane yayi mai kuɗi yake sa kaya ma sai na saka. Malaman mu ba haka. Za ka ga malami sai ka yi mamaki shi wai competition ɗin sa kaya ake komi. Media ta lalata malamanmu. Saboda kana fitowa media har da hoda ake samu wasu. Kai da ganin wani ka ga wani kamar ɗan daudu. Hoda wai ka lalace a waya sa maka hoda saboda duniya za ta kalle ka. Har ina wannan lalace ya kai mu? Ka zauna kana gyaran jiki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake ba. Sayyidina Umar kaya biyu gare shi, in ya wanke wannan sai ya jira sun bushe shi saka. In ka ci wancan sahabbai ne lokacin Malam Abubakar Gumi, da yawa cikin ku sun san lokacin shi. Sai Malam Abubakar Gumi taron ƙasa da ƙasa na duniya da aka yi, duk wani malami na ahli sunna shine uban shi, kuma yana ƙoƙarin ya alakanta kanshi da cewa shi ya san Malam Abubakar Gumi ko ya mi. Tufafin da ya sa sai kun san leda bag ɗin nan, sai kala guda da ya sa cikin leda bag ya shiga jirgi je Saudiya a taron ƙasashen musulmi na duniya, wanda memba ne mai ƙarfi, yana cikin masu ba da shawara mai ƙarfi, kamar shawara ɗin nan da ya ba da ta abin da ya shafi riba. Da omo wani ke gaya mana, mu ba mu sani ba. Omo wannan irin omo ba wai irin ganin zamani ba kilin. Omo wanda ake kulla ɗin nan na leda ɗin nan wanda ake sai da ina ganin ₦2 ne ko abin nan. Da shi cikin leda shi an saukar da su masauki, ya fito ya ɗauko bokiti ya sa omo ya abin nan yana wanke jallabiyar shi. Rashin sa kayan da Malam Abubakar Gumi ya yi da alfahari da fankama da kaya ya hana darajar, har yanzu cikin darajar shi muke, har yanzu cikin alfarmar shi muke. To don haka duk wannan vanity din da son duniya da son a ji abin da shi ya kai mu wannan. In ba shi ba, shi wannan mai makaranta biyu. Jama'a, kana da makaranta biyu, kana da akalla kana da staff ya kai 30 ƙarƙashin ka. Me zai sa wannan abin? Wannan kunyar da ya ji ko mu in ba mu hankali wallahi sai mun fada ta. Kuma da yawan mu sun fada ta. Ai shi yanzu ba a ƙarshe gaba ɗaya me yayi? Jin kunya da an tambaye shi ya yi regret, ya ce shi ya yi baƙin ciki saboda ya yi destroying ɗin rayuwar shi, ya yi destroying ɗin rayuwar da yawa da suke ƙarƙashin shi. Kaga dai an ji kunya ko? To yanzu mutum nawa ka san an kora aiki akan ya yi sata wajen aiki? Shi ma ba aikin kunya ba ne? Ba kunya aikin kunya ba ne? Mutum nawa ya kashe wani domin shi zama kansila ko shi zama ɗan majalisa ko shi zama gwamna? Shi wani yarinya guda dai tabbaya ne ya kashe. Mutum nawa ɗan siyasa, mutum nawa ya kashe? Wanda suke kwashe kayan asibiti mutum nawa suka kashe? Mutum nawa yake gidan yari yanzu a nan Kuje saboda ya saci kuɗin mutane yanzu yana gidan yari? Ba haka kunya ba ce? Yadda wancan ya ji kunya, shi wannan abin da ya sa ga abin ya fito, wannan shi ake ce ma annifaqul ijtima'i, social hypocrisy kamar suka kira shi. Da yawan mu suna aiki he da wannan. Kuma mamaki abin da yasa wallahi abu ne bala'i ne babba, amma abin da ya ƙara sa na farko akwai zamba cikin aminci, ɗaliba shi ce, na biyu ƙaramar yarinya ce, akwai tausayi, na uku mahaifanta ba su da kowa sai ita. Kun gane ko jama'a ko? Amma bala'ukan da aka sun yi ƙarfin wallahi na wannan tankon da kuke gani. Akwai ɓarayi suna nan da waɗanda aka kama da waɗanda aka abin. Don haka duk son duniya ya kai mu ga wannan yanayin da muke ciki. Kuma in ba a hankali ba da yawa sai an koma fada cikin wannan jin kunyar da ake ciki. Don haka mu wa kanmu hisabi, Mu wa kanmu karatun ta natsu. Ba wai magana ce ta emotion ba, a kashe shi, a kashe shi. Yana magana a kashe shi yanzu mutum, wallahi sai an kashe mutum ila miliyan 2 cikin miliyan 100. In ana magana wai abin nan lalle shi a ɗauka ko jama'a to serve as deterrent, haka ya kamata. Wannan ba mu shiga a ɗan kotu ta ce a kashe shi, gwamna ya ga dama ko in su sun ga duk matakin da dai suka so, akwai abubuwan provisions na shari'a, ba shi muka bayani akan nan ba. Amma abin da nake faɗa akan da yawa mu muna victims ne na harkar jin kunya saboda ƙoƙarin son duniya. Kuma duk son duniya take kawo wannan, sai ka sa shadda da wani isa wani kullun sai abin nan. Matan babu abin nan, yan anko ne za a yi duk an ka tashi buki, duk zuri'a su suna da zuri'a sun hit dubu, duk an ka tashi wa wata aure sai anko. Wannan da ba wani abin haka yake ba. Quality na karatu da mi haka makarantun nan duk abubuwan. Okay. Makarantun nan mu irin yadda ake tsari na makarantu ba haka ne a da ba. Haka ya kamata mu wa kan mu karatun ta natsu akan wannan abu yayi serving as darasi gare mu, mu koma mu duba abubuwan mu, rayuwar mu da muke tafiya. Wannan abubuwan haka suke daidai ko mi? In ba haka ba za ka faɗa. Lokaci yayi ko? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انا نسألك بأسمائك